Zama law kana maslahatan li shar'ihi la shara'ahu Allah wa rasuluhu. Da a ce wannan irin waƙa maslaha ne, to da an shar'anta mana shi. Da a ce shari'a, da a ce yana da kyau, da shari'a ta shar'anta mana shi, da Allah ya shar'anta, manzon Allah ma ya shar'anta. Fa inna Allah yaqulu: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Saboda Allah ya faɗi wannan: yau ne na cika muku addini na, kuma da ni'imata na yadda musulunci ya zo muku addini. Wa idza wujida fihi manfa'a, wa idza wujida fihi manfa'a laqabilahu. Ko kuma da a ce za a sami, da a ce akwai wata maslaha ko manfa'a da za a samu, to laqabilahu, da mun karɓe shi. Walau yajidu shahida zalika, walam yajidu shahida, walam yajidu shahida zalika min la min alkitabi wala min as-sunnah, to lam yultafat ilaihi, kuma bai sami shaida ba ko daga Alkur'ani ko daga sunna, babu shaida. Ko da an sami fa'ida amma babu shaida daga Qur'ani ko sunna, to ba za a karɓi haka ba. Lam yultafat ilaihi, ba za mu waiwaye shi ba mu karɓe shi. Qala Sahal bin Abdullahi at-Tustari: kullu wajidin la yushhadu lahu alkitabu was sunna fa huwa batil. Akwai wani irin zance da sufaye yake cewa man lam yajid, man lam yazuk la yadri. Sukan ce man lam yazuk la yadri, duk wanda bai ɗanɗana wannan hanyar ba, to bai san hanyar ba, don haka karye magana kanta. Wanda bai je majalisin zikiri ya zauna ya ji daɗin da ake ji ba, to bai san daɗin abun ba, don haka ba zai iya magana kai ba. Wato inda ka zauna ka ji daɗin zikirin, ba za ka hana ba, abin da suke nufi kenan. To shine nan malam yake cewa, Sahal ɗan Abdullahi yake cewa kullu wajidin la yushhad lahu alkitabu was sunna fa huwa batil. Dukkan wannan daɗi da za a je a ji, in dai babu hujja daga Alƙur'ani ko sunna, to fa huwa batil, wannan abun batacce ne. Wa qala ad-Darani: innahu la yatalammu bi qalbi an-nukta min nuktil qaumi fala aqbaluha illa bi shahidaini adlaini, alkitabu was sunna. So da yawa za a kawo mini wata mas'ala haka, wani abu da za ka ji yana maka ko ƙaiƙayi a zuci daga cikin shubuhohin mutane. To ni yanzu dukkan wata shubuha da aka kawo mani ba zan karɓe ta ba, ko da tana da daɗi, ko da mutanen gari duk sun yarda da ita, har sai na sami shaida na adilai guda biyu. Adilan nan guda biyu su ne na farko Alƙur'ani, na biyu sunna. Saboda in ba ka ɗaura kanka da wannan shaidu ba, to za a ruɗa ka da shubuhohi. Dole sai ka ɗaura kanka da waɗannan shaidu, sai ka ga Allah ya taimake ka, komai da hujja za ka tafi. Wa fi qawlihi, cikin Majmu'ul Fatawa aka ciro wannan. Wa fi qawlihi: wa idza wujida fihi manfa'a laqabilahu. Idan an samu wani amfani za a karɓa da ake cewa. Walam yajid shahida zalika la min alkitabi wala min sunna, kuma babu shaida daga Alqur'ani ko hadisi akan haka, amma gashi yana da wani amfani. To sai yake faɗin wannan kalman ai ablagh raddin ala man jawwaza tamthil, raddi ne da yafi gamsar da mu ga duk wanda ya halatta tamthili, ya halatta drama, cewa ai drama wani wasila ne mai kyau na ilmantar da mutane. To wannan dalili ne da yake ɓata irin wannan tunani da fim da ake yi. Fim ai zai iya gyara tunanin mutane, zai iya nuna abu babu kyau, wannan da kyau. To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi fim ba, bai kuma nuna mana yi ba, to wasila ce Baƙuwa, wasila ce sabuwa. Dukkan wasa'il sababbi ba a karɓansu, sai wasilar da take tun a zamanin Annabin sallallahu alaihi wasallama. Ya ce wannan ba a karɓa lidda'awati ila Allah, wurin da'awa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, li'anna fihi manfa'a, wai saboda akwai amfani a ciki, wa li'anna alquluba talinu, kuma zuciya takan ji sanyi, ta ji daɗi in ta gani, idza istama'at ilaihi, in ta saurare shi, wa shahadat munazara, kuma ta yi kallon fim ɗin da ake yi, za ta ji daɗi. To wannan a ce tunda akwai wani amfani, to a bar ma mutane su yi. La, ba a bari a yi, sai a ce duk yana cikin wasila muharrama. Fa ala zalika naqulu yajibu an takuna wasa'ilu da'wati tawqifiyya. Da wannan ne sai mu ce wajibi ne dukkanin hanyar isar da da'awa ya zamo tsararru ne, an tsare su, ba a kawo sababbi. Yau mai tunani mu ce ya kamata mun ga yara suna son ƙwallon ƙafa, tunda suna son ƙwallon ƙafa, mu je mu shirya ƙwallo da su. In mun shirya ƙwallo da su, in suka zo kusa da mu, sai mu gaya musu saƙon sunnan manzon Allah sallallahu. Dukkanin waɗannan wasa'il ba karɓaɓɓu ba ne. Dole ya zamo hanya ce wacce dama annabawa sun yi aiki da ita, amma mai ta ƙirƙirowa yanzu, wannan ba daidai ba ne. Ya faru fa a wasu ƙasashe, ana zuwa, masu da'awa na zuwa su yi fati, su yi rawa da 'yan mata cikin dare har asuba, wai da niyan cewa an je a isar da saƙo ga waɗannan yara marasa jin magana. Wasu suka ce idan ba mu je mun yi rawa da su ba, ashararai ne za su je su yi rawa da su. Ina amfanin wannan? Kai an tsayar da kai ne akan ƙa'idojin shari'a, menene Allah ya ce da Annabi ya ce. Kai ma ka zamo ɗaya daga cikin masu laifi ne yanzu da ka je ka raya wannan fati tun dare har asuba. To da'awar salafiya duk hanyar da dama shari'a bata halatta ba, tana rufe shi, ba a buɗe ƙofa. La yushra'u fiha illa ma kana alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sahabatuhu alkiram. Ba a shar'anta wannan hanyar irinsu da komai sai in shari'a ce dama ta shar'anta mana tuntuni. To a nan muka kawo ƙarshen wannan na yanayin yadda za mu zamo masu kira zuwa ga addini. An gaya mana muhimmancin kiran da sharuɗan kiran da hanyoyin da ya kamata mu bi na kiran da wanda bai kamata mu bi ba. To yanzu za mu shiga al'asalin rabi'u insha Allah, shine al-ihtimamu bi aqidati salaf ilman wa amalan wa ta'liman. Da'awar salafiya ko da yaushe sun himmantu ne da da'awar aƙida, gyaran aƙidar zuciya, ilimi, sanin aƙidan nan, da aiki da aƙidan nan, da koyar da aƙidan nan. Don haka mu yi niyya mu gyara, domin aƙida na nufin al'imanul jazim billahi ta'ala wa bima ya ta'allaku bihi min at-tauhid. Imani mai ƙarfi ga Allah maɗaukakin sarki da abin da ya ta'allaku da imanin nan na tauhidi. Kun ga kowane musulmi ya zama wajibi ya zamo haka, imani mai ƙarfi. Idan imani ba ƙarfi, to laifuffuka za su shiga mutum da yawa, domin imani yana bayyana a abu uku ne: da harcenka, da zuciyanka, da aikinka. Da magana, da itiƙadi, da aiki. Waɗannan ukun nan imani ya tsaya. Ƙaulun bil lisan, wa i'tiqadun bil qalbi, wa amalun bil jawarih. Ukun nan su ne imani ke zama kai. An babbanta da dukkanin sauran jama'o'in duniya a wurin ta'arifin imani. Wasu kamar Mu'tazila, kamar Asha'ira, kowanne suna ba da ta'arifinsu. Sai ga wasu sun fitar da aiki a ciki. Murji'awa kenan. Murji'awa sun fitar da aiki baya ciki. Sannan wasu suka ce kawai al-ma'arifa, mujarrad na ma'arifa kawai. In ka san akwai Allah, imani ya tabbata. To kaga shedan ma ya san akwai Allah, amma imani bai tabbata ba.
Wannan ya nuna ma'arifa ba zai zama shine imani ba. Dole dai sai ka zo ga Ahlus sunna, abu ukun nan su ne imani. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana mene? Imani na da wani yanki kaman ka ce 70 da yan kai, wato bid'in wa saba'un misali shu'uba. A ala hafa me mafi girma? Sai ya ce la ilaha illallah. Mafi girman imani la ilaha illallah. Wa adna hafa? Ya ce imatatul aza anit tariq. Kun ga ai aiki ne imatatul aza, daga hanya ka cire abu mai cutarwa ko sa a gefe, ai aiki ne shi da gabbai. To me zai sa a fitar da shi a imani bayan annabi ya tabbatar cikin imani yake? Wannan kuma magana ne, la ilaha illallah da kace. To sannan kuma ayyukan imaninka ko kuma abin nan itiqadinka a zuci shine wanda kowa ya haɗu akan dole sai ka itiqadi, ka sa shi a zuciyanka, ka yi imani da shi. Qul amantu billahi thumma istaqim. Dole ne ka yi imani da Allah wanda yake a cikin zuci, sannan ka daidaita akan haka. To shine ake gaya mana da a salaf dole ne ta himmantu da aƙida kullum. Hadisai da yawa kun san su, wanda in annabi ya ga kuskure sai ya tsayar da su, ya gyara musu. In suka yi wani abu a sifa ko a cikin tauhidi ko a uluhiyya, sai ya tsaya ya gyara musu. To bari mu ji mai malam yake cewa: wa inna mimma yu'safu lahu annana asbahna nasma'u fi hadhihi al-awina al-akhira kalaman yunabidhu al-aqidata. Abinda muke bakin ciki da shi a wannan zamani, mun ji ana yin wasu maganganu wanda suke tura aƙida gefe ɗaya da nuna ba su da muhimmanci. Wa yub'iduha an sahatil ihtimam, suna kore aƙida daga zahirin rayuwa a gefen ɗaukan ihtimamin shi, ɗaukan shi da muhimmanci a zahirin rayuwarmu ba wani muhimmin abu ba ne. Mu wani mai wa'azi a wurinmu ma ya taɓa cewa tauhidin nan bai da wani amfanin kirki, ba wani muhimmi ba ne. Shi yasa in kuka duba Sahih Bukhari za ku ga ya kai Kitabut Tauhid can ƙarshen littafin shi. Wai ya kai shi can ƙarshen littafin shi don ya nuna ba wani muhimmin abu ba ne. Wai ana ta rikici kan tauhidi, tauhidi, tauhidi ba wani muhimmin abu. Kuma wannan mai faɗin fa shi ma ya ce sunni ne shi, ya ce shi ma Ahlus sunna ne, amma kuma ya ce wai tauhidi ba wani abu ba ne. Abin da gaba ɗaya dukkan annabawan duniya an aiko su cewa suke yi mene? Ya qaumi ma lakum min ilahin ghairi wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ya'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Dukkaninsu abin da suke ta faɗi kenan. Kaga kenan maganar shi ba daidai bace. To nan malam yana maganan abin bakin ciki ne yau an tura aqida ko tauhidi gefe ɗaya, wai ba mai da muhimmanci. Faminal jama'at, daga cikin jama'o'i ko ƙungiyoyi, man ya tabiru masailul aqida, yana ƙudurta mas'aloli na aqida cewa wai masail ne juz'iyat. Wannan mas'aloli ne juz'iyat, ai al'amura ne wanda suke na fiqhu, al'amura ne kawai ƙanana da ake ta saɓani akai. Wasu sun yi wallafa da akai, su Qaradawi ma sun yi, suna nuna wai wannan al'amura yanzu a littafan aƙida ka ji ana maganan tawassuli, ya ce wannan al'amura ne duk ma na fiƙihu ma, wai al'amura ne na fiƙihu, al'amura ne masu sauƙi. Wallahu musta'an. La yu'tana biha, wai bai ma kamata a mai da himma a kai ba. Bal wa minhum man yaqulu man ladhi yudiruna in athbatna lillahi yadan aw lam nuthbit. Wasu sai su ce wai me zai cutar da mu mun ce Allah yana da hannu ko ba mu ce Allah yana da hannu ba, me matsalan? Kuma suna ɗiban matasa da wannan shubha cewa ko kun ɓata lokaci a masallaci kuna wai Allah yana da hannu, wasu kuma sun ce Allah bai da hannu, kuna ɓata ma musulmi lokaci. Wa hadhihi min al-masa'ib wat tamat, mala ya ce wannan na daga cikin musibobi da bala'o'i da suka zo ma al'umman nan a yau.
Wa min al-ma'lum inda al-jami' ma li aqidati at-tauhid.